Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ko mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, matashiyar hudubar wannan satin shine ana gina rayuwa, ana gina al'amura ne akan adalci. Duk abin da aka gina shi akan zalunci da mugunta da cuta, ƙarshen abin baya zama kyakkyawa. Kuma wannan sananniyar ƙa'ida ce a urfin gama gari da masana da masu hikima, cewar adalci shine ginshiki na rayuwa. Adalci shine tushe, shine tubalin da ake gina komai. Duk lokacin da aka samu zalunci, to alama ta bayyana na cewar abin da aka gina zai rushe, zai kuma lalace. Kamar yadda masana suke cewa wannan ka'ida ce, kuma wannan ka'idar ba ta canjawa. In aka samu adalci a musulmi, za a ci nasara. In aka samu adalci a kafiri, za a ci nasara. In aka samu zalunci a musulmi, za a rushe, kamar yadda aka samu zalunci a kafiri za a rushe. Haka na gudanar da ƙasashe da jagorantar ƙasashe, gudanar da ma'aikatu da yadda ake jagorancinsu da koma menene wanda al'umma suke da buƙatarsa, in an gina shi akan adalci, wannan abin zai tabbata, zai kuma ɗore. In an gina shi akan zalunci, zai rushe. Wannan ana cewa da shi sunna kauniya. Yana daga cikin sunna kauniya, watan wani abu wanda Allah ya tsara yanayin tafiyar al'amarin al'umma a kai. Duk lokacin da zalunci ya yi yawa, to alamar rugujewa, alamar lalacewa za ta zo. Sannan al'amura za su kasa zama daidai. Masana tafsirin Alƙur'ani sun kalli ayoyi da dama na Alƙur'ani wanda suke ishara, suke nuni zuwa ga wannan. Daga ciki akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wali kulli ummatin ajal. Kowace al'umma akwai kwanakin da aka ɗiba mata, akwai shekarun da aka ɗiba mata, akwai iya muddar da aka auna mata. Kuma idan lokacin ƙarewar wannan lokacin ya zo, to ba za a jinkirta ba ko da gwargwadon sa'a ɗaya. Sannan ba za a mai da su baya ba, ba kuma za a tura su gaba ba. Masana tafsiri suka ce wannan ba ana nufin maganar mutuwa ko rayuwa ba, ba ana nufin maganar a ce suwa ne gabaki ɗaya an shafe su a doron ƙasa ba, ba wannan kaɗai ake nufi ba. In an ce haka ake nufi, sai a ce wannan ayar bayan Annabi ya yi wafati ko kuma bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta daina aiki. Bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai shafe wata al'umma sakamakon laifin da take yi ba. Kun ga sauran al'ummomi, idan annabawa suka zo suka yi kira aka ƙi amsawa, Allah yakan shafe al'umma sai ya tserar da annabin shi kaɗai. Shikenan wannan al'ummar ƙarshen ta ya zo. Tarihin Adawa, Samudawa, mutanen Annabi Lut, Fir'auna da mutanensa, duk irin wannan abin ya faru sakamakon bijirewar da suka yi wa annabawan Allah. Amma bayan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu sassauci, ba a shafe mutane ga baki ɗaya, sai dai Allah ya jarabe su da wani abu. Kuna cikin jin daɗi, a musanya muku jin daɗin da wahala. Kuna cikin ni'ima, a musanya muku wannan ni'imar da wahala. Kuna cikin aminci, a musanya muku wannan amincin da fargaba da tashin hankali da tsoro. Mutane suna da ‘yanci, sai a ƙwace wannan ‘yancin. Suna cikin wadata, sai a jarbe su da talauci. To amma malamai suka ce abin da ke jawo wannan yana cikin Saba wa Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda ya zo a cikin ayoyi da dama na Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Araf ya yi kira, ya ce, ya ku ‘yan Adam, kowa ya riƙi adansa lokacin da zai yi ibada. Shi ne faɗin Allah, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Malamai sun ce wannan ayat tana da sababin sauka. Ƙuraishawa kafin zuwan musulunci sukan yi tsawafi tsirara, zigidir haihuwa ƙosu. Ko mutum sai kwance kayansa, matarsa ta kwance kayanta, ‘ya'ya su kwance kayansu, a zo ana ɗawafi, a ce muna yin ɗawafi tsirara zigidir, komai ya fito, duk wanda ya kalla Allah ya isa. Sukan yi wannan duk da lokacin jahiliya ne. To sai aka saukar da wannan ayar, aka ce daga yau an hana a yi ɗawafi tsirara. Abdullahi ɗan Abbas ya ce abin da ake nufi da khudhu zinatakum ana nufin sanya kaya. Allah ya mana umarni da kowa yi shiga ta mutunci. Kuma a cikin ayar aka yi mana umarni, aka ba mu dama mu ci, mu sha, abin da aka hana mu yin barna, domin Allah baya son mabarnata. An hana a yi barna, a yi israfi a wajen sanya tufa. An hana israfi a wajen ci. An hana israfi a komai, hatta a cikin magana an hana israfi. In za ka yi magana, ka takaita maganarka, ka faɗa abin da zai amfani, ka faɗa alheri ko ka yi shiru. Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa, gaya musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ce wane ne ya hana a yi ado bayan wannan adon Allah shi ne ya ba wa bayansa? Wa ya hana a ci a sha bayan Allah shi ne ya bayar, ya ce kuma a ci a sha? Aka ce mummunai su ci a nan kuma su ci a can. Shi ne ma'anar fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasana. A baka mai kyau, a baka mai daɗi, ka ji daɗi a nan, in ka koma lahira ka ji daɗi. Sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Allah ya haramta shine ya hana alfasha ta fili da ta ɓoye. Duk wani abu wanda za a faɗa ko za a aikata, a fili ake yinsa ko a ɓoye, in dai mara kyau ne, Allah ya hana. Allah ya hana a saba masa. Allah ya hana zalunci, ya hana mugunta. Allah ya hana a yi shirka da shi, kuma ya hana a yi masa ƙarya. Abinda bai ce ba a ce ya ce, abinda bai yi umarni da shi ba wani mutum ya zo yi umarni da saɓanin umarnin Allah. Don haka malamai suke cewa yana da kyau a karanta tarihi. Duk abin da kake kai ko ka samu ko ka zama, an riga ka. In kana takama da mulki, an yi masu mulkin da suka yi mulki fiye da naka. In kana takama da ilimi, an yi masu ilimin da suka fi ka ilimi. In kana takama da ibada, an yi masu ibada da suka fi ka ibada. In dukiya kake takama da ita, an samu wanda suka fi ka. Idan wata jarumtaka kake takama da ita, an samu wanda suka fi ka. Mutum ya karanta tarihin Yahudawa, ya ga irin mulkin da suka shimfiɗa da kuma yadda Allah ya zo ya rusa su. A karanta tarihin Rumawa, a karanta tarihin Farisawa, a karanta tarihin Larabawa, tarihin Turkawa, da kuma tarihin mu kanmu baƙaƙe, mutanen da suka shimfiɗa mulki a tarihi, amma Allah ya zo ya shafe su. Wani an ƙwace mulkin duka, wani an ƙwace wani ɓangare na mulki, wani an ƙwace dukiya duka, wani an ƙwace wani ɓangare na dukiyar. Kuma wannan in ka duba ɗaiɗaikun mutane haka za ka yi ta gani, wane ya yi sama, wane ya yi ƙasa, wane ya samu ya rasa, da shi ne yanzu ba shi ba ne. A tarihin musulunci in ka ɗauko bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an yi khalifofi. Sayyidina Abubakar ya yi khalifanci, ya shimfiɗa adalci, ya yi gwargwadon abin da zai iya. Nagartarsa da kirkinsa ba ta sa Allah ya bar shi ba, sai da ya koma ga Allah ya zama tarihi. Sayyidina Umar ya yi nasa, kirkinsa da nagartarsa da matsayinsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta sa Allah ya bar shi ba. Haka na Sayyidina Uthman, haka na Sayyidina Aliyu, dukkaninsu sun yi nasu zamanin sun tafi. Shi sa Ubangiji ta'ala ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Wane ne a cikin mutane wanda zai dawwama? Ba mu sanya wa wani mutum dawwama ba kafin kai ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ka koma ga Allah za su dawwama ne? Ba wanda zai dawwama. Haka aka yi ta gangarowa, aka zo aka shimfiɗa mulki na Banu Marwan, wanda aka kirawo shi da mulkin Banu Umayya, farawa daga kan Abdulmalik ibn Marwan, aka gangaro har aka zo kansu Sulaiman ibn Abdulmalik, har aka gangaro zuwa Umar ɗan Abdulaziz. Mulkinsu yana ta tafiya, ina ta tafiya, amma a ƙarshe mulkin ya riga ya ƙare, babu shi, ya zama tarihi. Abinda suka aikata mai kyau suna can suna samun moriyarsa, abinda suka aikata mara kyau in Allah ya yafe musu shikenan, in bai yafe musu ba suna can suna cin gajiyar abinda suka shuka. Aka gangaro zuwa daular Banul Abbas. Tun farko farkonta waɗanda suka taimaka wajen kafa daular, kamar yadda irin su Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi suka taimaka wajen kafa daular Banu Umayya, suka yi amfani da ƙarfi, suka yi amfani da duk wani abu da za su iya amfani da shi wajen karya mutane sun yi, amma ba sa nan. Hajjaj lokacin da ya zo mutuwa yake cewa Allah kai mun gafara, mutane suna tsammanin ba za ka gafarta mun ba. Ya yi wannan ne saboda irin tsiyar da yi da irin wahalar da yi. An ƙirga sahabban manzon Allah da iyanka da yawa, shi fa ba sahabi ba ne, ya tafi. Aka gangaro irin su Abu Muslim al-Khurasani, wanda ya amfani da ƙarfin soja ya dinga nakasa mutane, ina hallaka mutane domin ya kafa daular wasu. Ya kafa, amma shi ma aka ce a gurin cin abinci aka kashe shi. Ya zama abin tausayi. Waɗanda suka sa shi ya aikin suka ga bayansa, sannan su ma suka zo suka shimfiɗa mulkinsu a daular Banul Abbas. Akwai halifan da in ya ga hadari sai ya ce, hadari zubar da ruwanka inda kake so, ina nan a Bagadaza, abin da ka zubar sai an kawo min haraji. Haruna Rashid ya yi mulkin da ba a taɓa samun wanda i ba a kafin shi, ba a samu wanda ya mulki irin nasa ba. Wannan a cikin musulmi kenan. Ku duba lokacin da musulmi suka je Andalus, aka samu wanda daga cikin Banu Umayya ije ya kafa daula, ta yi girma, ta yi faɗi, har aka gangaro kansu Mu'tamid ibn Abbad, wanda ya shimfiɗa nasa mulkin, amma kurkuku ya ƙare rayuwarsa. Wannan yana nuna mana tarihi baya jin tausayin kowa. Duk abin da ka aikata, ko a rubuta ko kada a rubuta, ko a faɗa ko kar a faɗa, amma sai dai an ji labarin. Wannan ta sa malamai suke cewa ya kamata duk wanda ya samu dama ya yi a hankali. Dama ba kowa Allah yake ba dama ya sake maimaita masa. A 'yan shekarunmu mun ga abubuwan da ya faru. Wannan ya zo itafi, wannan ya zo itafi, wannan ya zo itafi. Wani yake ba mu labari, wani ne aka ba shi wata kujera, saboda yawan mutanen da suke zuwa gurinsa sai da aka kafa kasuwa a ƙofar gidansa, masu shayi, masu lemuka, masu wane ne. Ana cewa an tuɓe shi, sai aka ba maƙocinsa gida da gida, gidan wannan ina kallon gidan wannan. Duk wanda ya kafa teburin shayi a can sai da ya jijjige teburinsa ya mai da shi can, tunda baya nan. Kuma za ku ga abin da yake faruwa yanzu. Za ga wani ya yi mulki, ya shimfiɗa mulkinsa, ya more, ya ji daɗi da shi da makarrabansa. Da zaran an ce baka nan shikenan, kowa sai ya juya maka baya. Shi sa mu 'yan siyasan mu suke cewa kujerar mulki kujerar aski ce. Ka hau a juya ka ai maka aski, sai ka sauka wani ya zauna. To a kowane abu na rayuwa ana son in ka samu dama ka yi ƙoƙarin ka gode wa Allah kuma ka ba Allah da wannan dama. Ko ba daɗe ko ba jima, damar za ta riga ta ƙare. Ba a son Allah ya baka wata dama ka dinga nuna ɗagawa, ka dinga nuna isa, ka dinga nuna kafi kowa. Akwai lokacin da sai kun yi ido biyu da wani ya zuro hannunsa ta tagan mota yi maka dakuwa, wanda da ba zai maka ba saboda ina jin tsoro. Amma yanzu sai ku fice, in ya ga dama i kalle ka, ku yi ido biyu da shi, kana son ya ce da kai ranka ya daɗe, kuma ya ki faɗa. Kana son ya gaishe ka, ya ki gaishe ka. Saboda haka abin da ake so mutum ya yi ƙoƙarin ya ba Allah, yadda wannan bin Allah nasa zai zama masa alheri a wannan duniya, ya zama masa alheri a lahirarsa. Tarihin magabata an ka karanta, abubuwa guda uku ba su cika san magana a kansu ba.
Mafi yawancin magabata ba su cika yin magana akan abinci ba. A dinga magana akan an ci abinci iri kaza, za a ci irin abinci iri kaza, za a yi kaza, ba su cika yi ba. Ba su cika yin magana akan kaya ba, wane ya sa kayan kasaita, ya sa na isa, sannan ba su cika magana akan jima'i ba. Saboda waɗannan abubuwan guda uku suna daga cikin abubuwan da suke shagaltar da mutane. Wani in ya sa sutura, maimakon ya gode wa Allah sai ya raina mutane. In ya sa sutura, maimakon ya gode wa Allah sai ya wulaƙanta mutane. Wani in ya zo ya haɗa wani alatu na abinci ya ci, ya kira wasu suka ci, sai ya raina mutane, ya ce ba za su iya cin wannan abin ba. To haka ake son mutum ya zamanto ya zama rayuwarsa akwai tuna baya da kuma tuna halin da yake ciki da tuna abin da zai zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana game da ci da sha da sanya sutura a cikin hadisin da Imamu Ahmad dan Hanbali ya fitar daga Qatada, daga Amr ibn Shu'aib, daga babansa, daga kakansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu washrab, ku ci ku sha, halal ne. In ka samu ka ci, in ka samu ka sha, walbasu, in ka samu sutura mai kyau ka sanya, amma ku yi sadaka. Kada ku nuna ɗagawa, kada ku nuna isa, kada ku yi ɓarna, ka ku yi ta'adi. Ɓarna da ta'adi ba sai lalle a cikin abin sawa ba, ko abin hawa, ko gida, hatta a magana duk ana yin ta'adi. Ilimi ma an zaka bayar akan yi ta'adi a cikin ilimi. Akwai ilimin da zaka zo ya fi ƙarfin mutane, ba kai musu shimfiɗa ba sai ka kawo musu. Kamar yadda Ali dan Abi Talib yake cewa kuna son a ƙaryata Allah da manzansa ne? Ku gaya wa mutane abin da za su iya ganewa. In abin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsu, ku yi ƙoƙarin koda ta hanyar misali ne, ku yi musu shimfiɗa yadda za su gane su fahimta. Don haka bayan Allah wanda suka samu dama a wannan lokacin, to su yi ƙoƙarin su tuna wanda suka gabace su, su ga abin da suka shimfiɗa mai kyau ne, su yi ƙoƙarin su ɗora a kai, mara kyau ne su kauce masa, kuma su yi ƙoƙarin su kauce wa irin kurakuran da suka yi. Shi ne amfanin karanta tarihi, shi ne amfanin ka auna ruwa da shigar wanda ya gabace ka, ka gwada zurfin ruwa, in ka saka ƙafarka za ka lime ko za ka iya fita. Da yawa yanzu an yi zaɓe, an rantsar, kowa ya san matsayinsa. To in ba a yi a hankali ba, wani sai ga na samu dama, bari ni ma na dama, kamar yadda ake cewa duk wanda ya samu rana sai ishanya. To kada a yi haka. Mu yi ƙoƙarin mu duba mu ga 'yan uwanmu da suka gabata mai suka yi, abin da suka yi na daidai mu ce Allah ya saka muku da alheri, ko mi koyi. Abin da suka yi na kuskure mu yi ƙoƙarin mu gyara in zai gyaru, kuma kada mu yadda mu faɗa cikin wannan kuskuren. Wani bawan Allah yake gaya mun ya sauka daga wata kujera, amma daga sanda ya sauka daga kujerar zuwa yanzu hawan jininsa ya bayyana, sukarinsa ya bayyana, waneninsa ya bayyana, saboda yana ta tunanin da abin kamar ba zai gushe ba, amma yanzu ya gushe. Duk wata cuta wacce baka santa ba, wacce da sanda kake kan kujerar za a iya taimaka maka a kai ka duk inda ya kamata a kai ka a nemo maka magani, yanzu baka da kuɗin da zaka kai kanka. Likitocin ma da suke duba ka ba kowa ne zai zo ba. Abokan da ka saba da su duk sun watse. Waɗanda suke ziga ka suke cewa sai kai, sai yadda kai, sai yadda kake so, yanzu ba za ka ƙara ganin su ba. Kuma ku ƙirga mana daga nan zuwa wata 3 ko kuma kwana 100 na 'yan siyasa, ku ga yadda mutane za su dinga faɗuwa kamar yadda mangwaro yake faɗuwa in ya nuna. Canji in ya zo a wannan lokacin ne za ka gane suwaye wanda suke tare da kai tsakani da Allah, suwane ne wanda suke tare da kai saboda bukatarsu. Za ku ga yadda za a yi ta canza sheka. Wanda yake can sai ga ya tsalle ya dawo nan, daman lalura ce ta zaunar da ni a can, wallahi daman ina tare da ku, tunda dama ta riga ta zo. To su ma waɗanda suka samu damar su yi taka tsantsan da 'yan shan kai, domin suna nan masu riga da sitati, sun wanke kayansu, sun iya ado, sun iya kwalliya, kuma sun iya magana, sun iya surutu. Yanzu yanzu nan za su zo su kalallame ka.
Su nuna maka suna tare da kai, sai sun jefa ka rami sai gansu a wani guri daban. Ba mu ce ba ka da dama, ba ka da yanci ba ka tafi inda kake so, amma dai ya kamata a dinga wafa'i. Kuma waɗanda duk suka taimaki, duk wanda ya samu wata dama, to ya yi ƙoƙari ya faranta musu, ya taimake su. Kada a rufe ƙofa, kada a kulle ƙofa. Rufe ƙofa da kulle ƙofa da rashin taimakawa waɗanda suka taimake ka yana cin abin da yake jawo gaba, yake jawo ƙiyayya, yake jawo husuma, kuma wannan yakan sa mulki ba zai daɗi ba. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, wannan canje-canje da aka samu a cikin wannan ƙasa, Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Duk abin da muke jin tsoro, Allah ya ije mana. Ƙarin farashin man fetur da aka yi da janye tallabi na man fetur da aka yi, Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka, Allah kar ka hana mu abin da za mu zuba man. Duk yadda kaya zai tashi, to Allah ka ba mu abin da za mu siya muna cikin farin ciki, muna cikin walwala. Allah, duk abin da wannan janye tallafin man fetur ɗin zai iya haifarwa na matsi, Allah kai ne mai yalwatawa, Allah ka buɗa mana, Allah ka sa ba za mu ga matsin ba. Allah ka sa ya zama mana alheri a ƙasarmu, a rayuwarmu, a iliminmu, a addininmu, a kasuwancinmu, a mu'amalarmu. Allah ka sa duk abin da ake jin tsoro, Allah ka nuna mana shi. Allah ka cika mana burukanmu na alheri a cikin rayuwarmu ta duniya. Ka sa mu ga mai kyau a wannan duniya, a lahira ma mu ga mai kyau. Duk abin da zai zama mana matsala a cikin rayuwarmu ta yau da kullum, Allah ka maganta mana. Abin da ya sa na kawo wannan, yanzu za a koma ne a zauna a ita surutu, surutun da ba shi da magani. Kusan an riga an gama wannan abin, aikin gama ya riga ya gama. Ya kamata mutane su nema wa kansu mafita, ko mafitar da za a nema ba rigima ba, ba zage-zage ba, ba zanga-zanga ba. Abin da za ka yi, ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya shiga cikin lamarin. Duk abin da ake ganin tashin hankali ne, wallahi Allah in ya dube mu da rahamarsa, mu ba zai taya mana da hankali ba. Kuma za ku ga duk lokacin da aka shiga wata masifa, a wannan lokacin wasu mutanen Allah yake ɗago su. An ce an shiga matsi, an shiga matsi, wani ka tambaye zai ce tun da yake bai taɓa samun walwala, bai taɓa samun murna da farin ciki ba irin wannan. To tun da Allah shine yake yi, shi yake rabawa, shi yake bayarwa, kuma Allah maɗaukin sarki shine yake kuntata rayuwar bayansa in ya ga dama ko kuma ya yalwata musu. Saboda haka mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu kuma yi kyakkyawan zato, mu yi fata na alheri, kada mu dinga yin tsammani, mugun tsammani. Allah maɗaukin sarki ka yafe mana, ka share mana sayyi'ar mu, ka gafarta mahaifanmu, ka gafarta mahaifan mahaifanmu, ƴan uwanmu na gida da na asibiti wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.